Mijin Karuwa, kashi na 17. Umaima kuwa tana gaban miro tana shiryawa. Wata shadda ta sa mai kyau, ta sha aiki daga sama har ƙasa. Ta kafa ɗaurin ɗankwali irin na manyan matan nan. Ta feshe jikinta da turaruka, kana ta fito falon sai zuba ƙamshi take. Cikin sakin fuska ta ce, "A'a, Nana Asma'u, kun dawo?" Husna ta yi murmushi ta ce, "Eh wallahi mun dawo anti, ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah, ina Zubaida?" Husna ta ce, "Ai muna dawowa ta shige ɗakinmu. Kin san halinta, bata cika fitowa waje ba." Sai kuma ta ɗan yi shiru, sannan ta kalli ƙasa, kana ta kalli Umaima. Ta ce, "Momi ta ce kin karya mata hannu." Nauyin yarinyar ne ya kama ta, ta ce, "Allah dai ya kyauta. Allah ya sa ta gane gaskiya." Husna ta ce, "Amin anti." Umaima ta ce, "Yauwa, abincin ku na nan falon ku, na ajiye muku. Na san 'ya'yan momi sun kwaso gajiya." Husna ta yi dariya ta ce, "Wallahi kuwa, mun gode sosai," kana ta fito. Bedroom ɗinsu ta shiga ta yi wanka, kana ta ɗauko kayan abincin. Suka fito falon suka zuba suka ci. Gaba ɗaya ƙanshin abincin ya cika falon. Hajiya Nafisa kuwa sai haɗiye yawu take kamar wata mayya. Ta ce, "Zubaida, zubo min abincin, yunwa nake ji." To kawai ta ce mata ta zuba musu ita da Mairo. Ita dai Husna bata ce komai ba, sai cin abincinta kawai take har suka kammala. Hajiya Nafisa ta ce, "Zubaida, ina kuka samu wannan abincin?" Ta ce, "Anty Amarya ce ta bamu." Gaba ɗaya suka yi shiru, ita da Mairo sai kallon juna suke. Hajiya Nafisa ta ce, "Amma dai wallahi kun ci amanar mu, kun cutar da mu. Yanzu ku rasa wacce za ku cuta sai mahaifiyarku. Ko da yake ta gama da ku shine aka dawo ta kaina ko? To na rantse da Allah idan ba ku fita sabgar matan nan ba sai na tsine muku albarka. 'Yan iskan banza da ba su kishin kansu." Babu wanda ya magana cikinsu don sun tsorata da zancen tsinuwa. Halin momi ya yi tsauri sosai, don haka suka bar falon. Mairo ta ce, "Yauwa ƙawata, kin ga yanzu duk sun shiga hankalinsu. Ai dole ma su rabu da ita." Hajiya Nafisa ta ce, "Ai na ga alamar 'yan renin hankali ne." Mairo ta ce, "Amma fa ƙawata, abincin nan ba shi da maganin komai. Kin san idanuna a wanke suke saboda tsaro." Hajiya Nafisa ta ce, "Kai ƙawata, kina wuta wallahi. Yanzu dai yaushe za mu fita?" Mairo ta ce, "Ki bari ki ɗan wartsake sai mu fita, don zama bai gano mu ba. Na samo wani malami aikinsa kamar yankan wuƙa." Ta faɗa tare da nuna kamar tana yanka wani abu. Nan suka kwashe da dariya. Ɓangaren Hajiya Gaje kuwa sai da malam ya ci uwar sabada da ita, kana ya bata ƙullun magani, ya ce ta barbaɗa shi a bakin ƙofar ɗakin Rumana da Alhaji Kamis. Idan har suka taka shi to ranar za su rabu da juna. Sai kuma ya bata wani na sawa cikin abinci. Idan Alhaji Kamis ya ci to shi kenan ta gama da shi, sai abin da ta ce za a yi. Bayan ta dawo gida nan ta fara tunanin yadda za ta shiga part ɗin Rumana, saboda na Alhaji Kamis mai sauƙi ne. Tana wannan tunanin ne tana hawan step. Rumana kuwa tana hango ta lokacin tana cin ayaba. Ta jeho ɓawon ayaban caraf Hajiya Gaje ta ɗora ƙafarta a kai. Ai kuwa ta yi baya-baya sai gangarawa take ƙasa tana sakin ihu. "Wayyo Allah, zan mutu, jama'a ku taimaka min. Kaina zai fashe, wayyo Allah na bani. Wayyo ni Gaje na shiga uku." Har ta faɗo falon ƙasa duk fatar jikinta ta ƙuje. Raunin da Rumana ta ji mata a goshi ya dawo sabo dal. Masu aiki ne suka zo da sauri suka ɗaga ta, sai kuka take kamar wata ƙaramar yarinya. Sai haƙuri suke bata, abin abin ban dariya. Inna ta ce, "Hajiya, wai ya aka yi kika wuntsulo kan bene haka?" Hajiya Gaje ta ce, "Bari kawai Inna, wallahi kamar jeho na aka yi. Sai da na kusa ƙarasawa aka dawo da ni. Na dinga mulmula kamar dawo." Dariya abin ya ba su amma ba hali. Wata mai suna Lada ta ce, "Anya ba aljanu ba ne ko wani abin daban Hajiya? Tsawon shekaru kina zaune a gidan nan fa, amma hakan bata taɓa faruwa ba sai yau. Anya ba da wani abun ba?" Kamar an tsokalo Hajiya Gaje inda yake mata ƙaiƙayi, ta ce, "Ke dai bari kawai Ladi, wallahi ni ma abin da nake tunani kenan sai gashi kin faɗa." Inna ta ce, "Hajiya, tsautsayi ne fa kawai Allah ya kawo, ba wasu aljanu." Hajiya Gaje ta ɗan harare ta ta ce, "Kin ga Inna, ki fitar da bakinki. Daga ta faɗi gaskiya sai ki ce Allah ne ya kawo, ai komai yana da sanadi. Saboda haka wallahi sharri ne aka min na faɗo, kuma na rantse da Allah sai na ɗauki mataki. Ladi, mu je ki raka ni ɗaki." Cikin salon munafurci Ladi ta kama Hajiya Gaje suka haura sama. Lokacin Rumana ta sauko ta kalli Hajiya Gaje ta fashe da dariya. Hajiya Gaje da ta gama kulewa ta ce, "Uwarki kike yi wa dariya, shegiya marar kunya. Za ki ci ubanki a gidan nan da ni kike yi." Rumana ta ce, "Za mu ci uban juna dai za ki faɗa. Kin ga a tafin hannuna kike fa, ni da ke shege ka fasa, tsohuwar banza mai yawon bin bokaye." Hajiya Gaje ta ce, "Uwarki ce tsohuwar banza, shegiya dangin karuwai."
Rumana ta ce, "Ban san na rama zagin da kike min, amma kada ki bari na fara ramawa. Wallahi ni da ke ne a gidan nan." Ta shige part ɗinta. Hajiya Gaje kuwa sai zage-zage take. Ladi ta ce, "Haba Hajiya, wannan ba girman ki bane. Rabu da ita, yarinta ce ke ɗibar ta. Mu je ciki, idan ta san wata ai bata san wata ba. Wallahi ubanta za mu ci a gidan nan. Har ta isa ta zagi uwar gidan Alhaji Kamis ta zauna lafiya? Ai dole ta bar gidan nan don ba za mu lamunta ba." Ladi ta faɗa tana shiga part ɗinta. Kan kujera ta zauna, Ladi na ƙasan kafet zaune. Hajiya Gaje ta ce, "Ladi, yanzu ya za a yi? Na ga kamar ke ma 'yar gari ce, duk da ban gama sanin halinki ba. Ko sati ɗaya baki yi ba a gidan nan." Ladi ta gyara zama kana ta ce, "Ai na wuce duk yanda kike tunani Hajiya. Nan da kike gani na babu malaman da ban sani ba, saboda na yi gwagwarmaya sosai da kishiyata. 'Yar garin Kogi ce, kin san matsafa ne, amma wallahi sai da na fitar da ita a gidan har da 'ya'yanta, kuma fa ita ce uwar gida. Har mijina ya rasu bai kuma tambayar matarsa ba da yaranta. Saboda haka idan kina buƙata, kiran waya kawai zan yi a kawo miki magani. Ranar da kika fara aiki da shi za ki ga canji. Abu ɗaya ne kawai, ki zuba kuɗi. Jinjina kai Hajiya Gaji ta cike da gamsuwa da maganganun Ladi. Kana ta ce, "Tabbas tafiyar mu ta zo ɗaya ni da ke. Saboda haka na bar miki wuƙa da nama. Ki yi duk abin da ya dace, ni kuma zan zuba kuɗi. Idan aiki yayi kyau sosai zan baki kyautar kujerar hajji da umara. Sai ki je ki roƙa mana gafarar Allah, ko ya kika gani?" Ladi ta ce, "An gama hajiyarmu, uwar gida sarautar mata. Idan ba ke ba gida, ke kaɗai a gidan Alhaji Kamis." Hajiya Gaji ta ji kanta ya tashi sama, sai kawai ta ji ta kamar wata basarakiya. Ta ce, "Jira ni ina zuwa." Bedroom ta shiga, sai gashi ta fito da kuɗi ta miƙa wa Ladi. Ta ce, "Gashi ki kuɗin mota, ina so ki tafi gobe." Ladi ta ce, "An gama, ranki shi daɗe." Ta fito sai washe baki take. Sai da ta rufe ƙofar falon kana ta sha rawa son ranta, sannan ta bar wurin. Rumana kuwa tana shiga part ɗinta, wayarta ta ɗauko, ta ga an turo mata wani saƙon bidiyo. Tana tsaye gaban mirror sai da ta kai zaune kusan minti 10 kafin ta ajiye wayar, kana ta shiga wanka. A Ingila ɓangaren Arun da Anita kuwa, kwanansu 3 suna holewa abinsu. Suna zaune falo, Arun ya ce, "Honey, ki shirya, gobe za mu koma gida. Akwai abin da zan yi a Najeriya na wata ɗaya, kana mu kuma dawowa." Ta ce, "To shi kenan." Ta ɗan shige jikin shi ta ce, "Amma me yasa ba za mu ƙara kwana 2 ba?" Shafo fuskar ta yi kana ya ce, "Ba za mu iya ƙara ko kwana ɗaya ba honey, saboda babban aiki ne a gabana. Dole mu tafi gobe." Ta ce, "To shi kenan, Allah ya kai mu ya taimaka ya kuma ba da sa'a." Ya ce, "Amin my princess. Mu je ki bani zumar kina lasa, kin san jiya ban yi komai ba." Dariya ta yi kana ta ce, "Haba babe, ka san gobe za mu tafi fa. Ina son in tashi da wuri." Ya rungumo ta ta baya bayan sun miƙe tsaye kana ya ce, "Ni ba ruwana, ni dai sai an bani kayana." Ya faɗa yana tura hannunsa cikin rigarta tare da fito da nonuwan ta waje, yana sauke mata wani irin numfashi cikin kunne. Ba ƙaramin shigarta hakan ya yi ba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da lumshe ido tana wani narkewa a jikinsa. Ɗaukar ta ya cike shige bedroom da ita. Ba inda ya sauke ta sai kan gado. Ai fa nan ya rinka haƙarta sai sambatu suke. Arnan da aka kashe kam Allah ya yi yawa da su. Yi suke kamar za su cinye juna. Sosai da sosai suka ci uwar sabada. Sai kusan ƙarfe 4 suka sarara wa juna. Washe gari jirgin safe suka bi, ƙarfe 2 na rana suka sauka Abuja. Daga nan suka hau jirgin Kano, ƙarfe 4 suka iso. Direban sai ya jima da zuwa ya ɗauko su zuwa gida. Tun a ƙofar falon suke jin tashin kiɗa kamar za a tashi gidan. Kallon gurin ajiye motoci ya ga motar Samra da wasu motocin guda biyu. Girgiza kai kawai ya kana ya buɗe falon suka shiga. Yana gaba, Anita na bayansa. Birki suka ja cike da mamakin abin da idanuwansu suka gani. Samra ce da ƙawayenta maza da mata sai casu suke hankalinsu kwance. A fusace ya juya sojojin da ke gadin gidan cike da waje ya kira. Ya ba su umarnin duk wanda ke falon su tafi da su bariki. Suka ce, "Har da madam?" Ya ce, "Har da ita, ku tafi da ita." Kana ya koma ciki suna bayansa. Gaba ɗaya ba su kula da sa'arun ba, sai cin uwar sabada kawai suke. Saboda ƙwayar da suka sha cikin lemu. Sai da sojoji suka cafke su gaba ɗaya. Samra na faɗin, "Kai ku cika ni, ba ku san ko ni matar waye ba ce? Wannan wani irin iskanci ne haka? To wallahi gaba ɗaya bakin aikin ku." Arun kuwa ya jima da shigewa part ɗinsa. Haka aka tasa ƙera su cikin motar sojoji sai bariki. Anita kuwa wanka ta yi kana ta yi sallah. Ta shiga kicin domin girka musu abin da za su ci. Tana kicin Arun ya fito bai ganta ba. Jin ƙamshi na tashi ya shiga kicin ya rungumo ta ta baya tare da ɗora kansa a kafaɗarta ya ce, "An mata na, na zo mu fita cin abinci, ashe kina nan."
Murmushi ta ce, "Haba yallaɓai, daga dawowar mu sai mu fita wajen cin abinci, kamar dai baka da mata. Ka ga na kusa kammalawa, sai dai idan na gama mu fita yawo da anjima." Kiss ya mata a gefen wuya kana ya ce, "An gama, my special." Kujera ya janyo ya zauna yana kallon ta suna ɗan taɓa hira har ta kammala girkin suka fito. Tare suka ci abincin kana ya kira Daddy. Ya sanar da shi ya dawo, sai bayan wata ɗaya zai koma. Barikin sojoji kuwa su Samra dukan tsiya suka sha, ga tsallen kwaɗo da aka sa su kamar jakai. Sai da suka galabaita kamar za su mutu kana aka rabu da su. Babban cikinsu ne ya kira Arun ya ce rufe su za a yi ko a sake su? Ya ce a saki matan kawai, a bar mazan nan har sai ya zo. Haka aka fito da su bakin titi aka ajiye su. Cikin ƙawayen Samra wata ta ce, "Wai uban waye ya sa aka yi mana wannan cin kashin? Kina matar Arun, surukar Alhaji Abdullahi? Waye bai san matsayinsu ba a garin nan har Abuja? Gaskiya ki sa a ɗaukan mana mummunan mataki akan koma uban waye, ni ma zan gaya wa abba na." Samra da baƙin ciki ya ishe ta ko magana kasa yi ta, saboda sai lokacin za a fita da su ne ta hango Arun na hawa kan step. Jamila ce ta ce, "Wallahi ni ko kashe mutum ina iya yi. Wannan masifar da me tai kama, haka kawai a zo a sa mu a gaba a yi ta duka ga tsallen kwaɗo kamar mun wani kisan kai." Sumayya ta ce, "Yanzu dai kawai mu je gida. Gobe za mu aiko da direba ya zo ɗaukar mana motocinmu." Jamila ta ce, "Yanzu ta mota kike yi? Su Sajid fa yaushe za a sake su? Gaskiya ni ƙara zan kai saboda ban san abin da muka aikata ba aka yi mana haka." Sumayya ta ce, "Wallahi kuwa, daga nan mu wuce ofis ɗin 'yan sanda." Ita dai Samra na jin su ba halin ta hana su, domin za su iya zargin ta san wani abun, amma ta san sabon bala'i ne za su janyo wa kansu idan har suka kai ƙara gurin 'yan sanda. Kallon Sumayya ta kana ta ce, "Kar ku je ko ina, daga nan ku wuce gida kawai. Zan sa a kawo muku motocinku har da ta Sajid. Zan yi waya da Arun, zuwa gobe da safe za a sako su." Jamila ta ce, "Yauwa ƙawata, yanzu na ji magana." A daidaita sahu suka shiga suka wuce gida. Ita ma Samra ta samu aka kai ta gidan Daddy. Ga baba mai gadi ta karɓi kuɗi ta sallame a daidaita sahun. Ta shiga cikin gidan ta yi sa'a ba kowa falon. Part ɗin Momi ta shiga, kwance ta same ta falo tana waya da Hajiya Mairo. Ganin yadda Samra ta shigo ta kashe wayar, tana faɗin, "Ke lafiya, me ya same ki haka?" Kuka Samra ta fashe da shi tana gaya wa Momi abin da Arun ya yi mata ita da ƙawayenta har wanda ba a yi ba. Momi ta harzuka sosai ta ce, "Shiga ciki ki yi wanka ki gyara jikinki, ina zuwa. Zan je na iske ɗan iskan yaron nan, wallahi sai ya san ya taɓa ni." Samra ta ce, "Yauwa Momi, amma banda saki." Momi bata kula ta ba ta fita. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.